أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. Allah ya masa rahama ya ce babul maf'ul min ajli, babin da zai mana bayani akan al-maf'ul min ajli. Al-maf'ul min ajlihi wannan shine sunansa, kuma ana kiransa da suna al-maf'ulu lahu, kuma ana ce masa al-maf'ulu li ajlihi, duka ana gaya masa. Al-maf'ulu min ajlihi ko al-maf'ulu lah, me ake nufi da shi? Allah ya masa rahama ya ce huwa lismul mansub, suna ne mansubi, alladhi yuzkaru, wanda ake ambatansa bayanan, domin bayani, li sababi wuqu'il fi'li, ga dalilin faruwar aiki. Wato shi al-maf'ul min ajlihi suna ne da zai zo a cikin jumla don ya gaya mana dalilin da yasa aka aikata aikin da aka ambata a cikin jumla ɗin. Sannan wannan sunan dole zai zama mansubi. Eh, masdar ne mansubi. Malam ya ce nahwu qawlik, misalin faɗinka, qama zaidun, Zaidu ya tashi. Kaga a yanzu mun ji dai Zaidu ya tashi, amma ba mu san menene dalilin tashinsa ba. Sai ce ijlalan li Amru, ijlalan li Amru. Kaga cewa sa ijlalan, kalmar ijlalan a nan ismun ne mansubun, shine bayyana mana dalilin tashin Zaidu. To wannan shi ake kira da suna al-maf'ulu min ajlihi ko al-maf'ulu lahu. Misali na biyu cewa qasadtuka, na nuface ka, ibtigha'a ma'rufika, domin fatan kyautatawarka. Kaga a nan qasadtuka, na nuface ka, ba a san dalilin nufatarka ba, amma kalmar sunan ibtigha'a da ya zo a gaba shine bayyana mana wato dalilin tashin nufatar tasa. To kaga a nan ibtigha'a wato shine al-maf'ulu min ajlihi ko al-maf'ulu lah. Misalan suna da yawa, kamar ka ce ja'a Muhammad talaban lil ilmi, Muhammad ya zo domin neman ilimi. Haraba Muhammadu khawfan min adh-dhi'bi, khawfan a nan dalilin huruf kenan. To wannan shine ainihin al-maf'ulu min ajlihi. In banda haka yana da sharuɗa, ambatan su a nan gurin zai iya janyo tashwishi ga ɗalibin ilimi, shi yasa ba zan ambace su ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfana da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.